Da farko, gaskiya ba mu yi shi da ka ba, domin addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki bai karɓi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai da Allah ya gaya mana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Addinin Musulunci addini ne cikakke, kuma duk wani abu da za a yi, idan ana son a yi gaskiya ko a yi adalci, mafi abin da ya kamata shine abin da Allah ya ce: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya ce mi zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan zama da muka yi da wannan bincike, ba wai da ka muka shi kansa zaman da wannan kwamitin yayi, muna da madogara kyakkyawa wadda ta nuna makamancin irin wannan hadisa ta faru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abu Dawud a babin azumi, haka wannan hadisi ya zo a Musnad, haka Imamu Zahabi ya kawo shi a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, wanda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safwan bin Mu'attal as-Sulami radiyallahu anhu. Wannan sahabi babba ne, yana daga cikin dukkan nasan malamai suna tafsiri sun karanta hadisatul ifk, hadisar da aka yi wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Aisha radiyallahu anha kage, wanda ya taho da ita a inda aka batta, inda aka tsaya aka kwana aka yi sallah asuba, ta tafi nema abin wuyanta, aka tafi aka batta. Wannan Safwan bin Mu'attal Salami shine ya zo daga baya ya ɗauke ta akan wannan wato abin hawa nasa, raƙumi ko taguwa ko doki, ya kai ta ya sadar da ita cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abubuwa da kage suka faru. Ba wannan kissar zamu yi ba. Matsayin shi Safwan din yana daga cikin saƙa na manzon Allah, wanda manzon Allah, in manzon Allah zai kwana kamar nan, shi zai kwana kamar kilomita 1 a baya, don abin da aka manta bayan manzon Allah sun tashi da tawaga, in ya zo ya tafi da wannan abu da aka manta. Safwan matarsa, Safwan yana zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga matarsa ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya Rasulullah, na kawo ƙarar mijina Safwan da laifuka guda uku." Ta ce: "Laifi na farko, yana hana ni sallah. Laifi na biyu, yana hana ni azumi. Laifi na uku, baya sallar asuba sai gari ya waye, rana ta take, sannan ya sallar asuba." Safwan yana zaune, manzon Allah ya ce: "Safwan, ka ji abin da matarka ta faɗa, haka ne ko ba haka ba ne?" Ya ce: "Haka ne, abin da ta faɗa gaskiya ne." Shin wanda yake da wannan laifi ko abubuwa guda uku da aka tuhume shi, manzon Allah ya tambaye shi ya ce gaskiya ce, kuna jin yana da mafita? Tabbas in hukunci za a yi kawai ba a ji ta bakinsa ba, bai da mafita. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda adalcinsa, ya ce: "Safwan, miyan abin da take faɗa ko take tuhumar ka a kai, ya aka yi hakan take faruwa?" Ya ce: "Farko da ta ce ina dukanta, dalilin ina hana ta sallah, abin da ya sa nake hana ta, ba sallah nake hana ta ba, in ta tashi za ta yi sallah raka'a biyu, sai ta ɗauki mafi dogayen surori ta karance su a sallah raka'a biyu. Wannan kuma a lokacin ga matsalar yara, ga abubuwa, na yi na yi ta rage, taƙi. Wannan shi ne abin da ta ce ina hana ta sallah. Da ta ce ina hana ta azumi, ya ce: "Ni mutum ne ya Rasulullah, kamar yadda kake gani na, mutum ne matashi saurayi wanda kuma yake da sha'awa. Duk sanda na zo da sha'awa ta da buƙata ta gare ta, sai ta ce tana azumi. Wannan ne dalilin da yasa nake hana azumi." Ce dalili na uku da ta ce ba na sallar asuba sai gari ya waye, wannan haka ne.
Ciwo ne a cikin wato mu yake ga baki ɗaya. Muna da wata larura da idan mun kwanta bacci babu abin da zai tayar da mu har sai baccin ya tafi mu tashi. Wannan shine da yasa ba na sallar asuba sai baccin nan ya sake ni. A nan abin da za mu kalla, asalin abin da ta kaje manzon Allah, waɗannan laifuka guda uku, da manzon Allah bai saurari Safwan ba, da ba hukunci za a yi masa ba, ya hana matarsa sallah, ya hana ta azumi, baya sallah asuba da wuri. Amma aka saurare shi, ya faɗi hujja, manzon Allah ya goyi bayansa. Wannan shine dalilin da yasa da aka ce lawan ya zo bi kwamiti kuka yadda ya zo ya tattauna, aka kayi hujjojinsa, hadisan da kuke son ku ƙaga ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciya da kwalli. Mu a ka'idar mu Ahlus sunna mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda yawa manzon Allah ƙarya da jingina wa manzon Allah, ya tanaji wajen zama cikin wuta. Mu a